Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratech. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zan koya muku wani abu mai mahimmanci sosai. Ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku amfana kuma ku ilmantu, musamman masu YouTube. Yau zan yi bayani ne akan wato yanda za ka ɗau bidiyo a YouTube ka gyara shi, ka yi amfani da shi ba tare da ka samu wata matsala ba. So wannan bidiyo ne gaskiya mai matuƙar amfani. Idan ba ku yi subscribe na channel mu ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan ku rasa su, ta yadda da zarar mun ɗora su za ku same su cikin sauƙi. Akwai yadda ake yi domin ɗaukar bidiyo a YouTube ka ɗan gyara shi, kai amfani da shi kuma lafiya lau, kai monetizing ɗin shi. So za ka shiga cikin YouTube farko, misali za ka je wajen search engine, wajen binciko abu, za ka iya rubuta sabuwar waƙa. Misali zan je sabuwar waƙa, gashi nan ya kawo min sababbin waƙoƙi. To abin da za ka yi shine can sama hannun dama ga ɗigo uku, taɓa, ka taɓa filters. So daga ƙasa za ku ga ga Creative Commons. Creative Commons, abin da ake nufi da Creative Commons shine wato license ne na bidiyo wanda idan ka ɗora bidiyon ka cewa ka yarda cewa wani ya ɗau wannan bidiyon ya saka ba tare da an bashi wato claim, copyright claim ba. Wato idan na sa wannan Creative Commons na yi searching ɗin shi, wato duk bidiyon da za su fito ƙarƙashi bidiyoyi ne waɗanda masu su sun yarda cewa a yi amfani da su ba tare da an samu copyright claim ba. So wannan shine, ka taɓa apply. Duk bidiyon da ya zo a nan wato bidiyo ne wanda yake ba shi da copyright claim, musamman idan ba waƙa ba ce ba ma kana iya, saboda waƙa wani lokacin akwai reuse content. So ko reuse content shine sai ka je monetization za ka ga baka da copyright, amma sai a ce ba za a baka monetization ba, ta yi yawo da yawa. So ka samu bidiyo mai ɗan kyau wanda ba waƙa ba, sai ya kasance ka yi searching Creative Commons, ka nemo shi, sai ka zo ka zauna ka gyara shi, ka canza mai, wato ka canza mai kala ko ka ɗan ƙara mai kala ko ka rage, sannan ka ƙara wani abu a jikin bidiyon nan ka yi amfani da shi lafiya lau. So wannan shine hanyar da muke binciko wato bidiyoyin da suka kasance ba su da wani issue, ba su da wani matsala sosai, kuma ba za ka samu matsala a kansu ba yadda ya kamata. So wannan bidiyo ne mai amfani. Ina so ku yi subscribe na channel ɗin idan ba ku yi ba, saboda za mu ringa kawo muku irin wayannan bidiyoyi masu amfani sosai. Idan akwai wani abu da baka gane ba ko kana da wani ƙarin bayani, ku yi min magana a ɓangaren comment, zan ba ku amsa da wuri-wuri cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.
Peace.